To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku wato tattaunawa kai tsaye game da bawa 'yan siyasa dama domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau yakan bankaɗa wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya. Idan lokaci ya samu, shirin yakan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. A yau maudu'in namu za mu tattauna akan ambaliyar ruwa da kuma irin tallafi da yake wato wakana musamman a jihar Borno, wato birnin Maiduguri. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda ke shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa Traders Association na ƙasa, wato da ke nan birnin tarayya Abuja da dai makamantansu, inda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi ambaliyar ruwa. Amma kafin shirin ya daura, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai ranar sai mu ce. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin wato Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi ambaliyar ruwa da kuma irin alƙaluma da kuma hasashen irin rasa rayuka da aka yi ta yi da kuma irin ɗimbin dukiya da aka rasa da irin tallafin da ake ta baiwa ita wannan jiha ta Borno da wannan abin ya shafa, sannan kuma da irin yadda shi wato gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ya ɗauko hanyoyin da ya kamata bayan shawarwari wato manya-manya. A satin da ya gabata, ranar Talata da ya wuce, a cikin shirinmu na sharhin jaridu da muka yi a safiyar ranar Talata tare da Dr. Talba Hamza da misalin kusan ƙarfe 10 da yan kai, a tattaunawa tamu Dr. Talba Hamza ya bayyana irin wato a wasu abubuwa takaicinsa game da abin da ya faru a jihar ta Borno da kuma yadda ya kalubalanci gwamnati da kuma musamman masu ba da waɗannan tallafi ɗin. To a ƙarshe dai an ta abu bayan cece kuce da aka yi ta yi a kafafen watsa labarai, yanzu dai Farfesa Babagana Umara Zulum ya ɗauki mataki inda ya kafa kwamitin wato har mutum 35 domin rabon tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa a halin yanzu. Wanda wancan tattaunawa da muka yi da shi Dr. Talba Hamza ya bayyana cewar dama gidauniya ya kamata a kafa. Dr. Talba Hamza ya ce a nemo wasu wato a me yake da suna, a nemo wasu amintattu, wasu dattawan jihar na Borno, a sanya su a kafa kwamiti, a bayyana mu, a bawa kwamiti ɗin nan aikinsa da za kwamiti nan aikin kwamitin nan ya haɗar da zaƙulo wato ainihin hakikatan ɗin alƙaluman mutanen da wannan ambaliyar ruwa ya shafa. Domin ko a cikin bayaninmu da cikin shirinmu na sharhin jaridu na yau da safe, kun ji an jiyo Honorable a Muhammad Kabir Buhun Kararan Abuja yana cewa shi ganau ne ba wai jiyau ba, domin ya yi tattaki tun daga nan birnin tarayya Abuja, kasancewarsa mutum ne wanda ya fito daga wannan yanki ta jihar Borno. A sannan kuma akwai yan uwansa da ma abin ya ritsa da su, wani ma har ya kai ga asarar rai. Muna amfani da wannan dama muna jajanta dukkan wani waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, wanda kuma suka rasa dukiyarsu muna fata Allah ya mayar musu. A cikin abu da shi a Honorable ya faɗa, yake yana bayanin cewar akan yi rabon abinci, gwamnati tana yin rabon abinci kamar yadda ya faɗa, wanda a cikin dare misalin wajajen ƙarfe 2, 2 da wani abu, gwamna yake fita tare da tawagansa inda suke raba kifin gwangwani tare da ba mutum ₦2,000, sannan kuma da bashi wata sundukin biredi, ma'ana katuwar biredi kenan, domin ya ci ya sha da dai makamantansu. A babban abin da aka gano a cikin binciken ya nuna cewar wasu ma waɗanda suke ambaliyar ruwa bai shafa ba. Mun san jihar Borno tana daga jihohin da wato jiha ce wadda ta yi fama da wato tashe-tashen hankula, musamman na wato ƙungiyar Boko Haram. Mun san abubuwa da dama sun faru, kuma in ba ku manta ba, a dai jihar Borno kwanakin baya babbar kasuwa wadda ake ji da ita a jihar ta Borno ta kama da wuta, gobara ya tashi, wanda aka tafka asara mai yawan gaske, wanda kuma ba ma kai ga 'yan kasuwan ba su ma kai ga komawa cikin kasuwan ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga nan kuma aka tabbatar da cewar kuma sannan ga wannan Alau Dam din, mun ga abin da ya faru. To muna fata a tare da fatan Ubangijin Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kiyaye na gaba, tare da fatan waɗannan waɗanda za a yi wannan kaso ɗin, wanda za a yi wannan rabiyan domin su.
To Allah sa abun ya je ga hannun waɗannan mutane da suka cancanta. Abin da sa da na ce mutane sukan shigo daga wasu wajaje, kasancewar jihar Borno ta jima tana fama da wayannan tashe-tashe hankula din, an ɗabi tsawon shekaru, an samu wasu 'yan gudun hijira, wasu sun rasa sana'o'insu, wasu sun rasa dukiyarsu. To sai zama da cewar jihar tana cikin wani yanayi inda don haka to mutane sai suka yi amfani da wannan dama din, ko da gidajensu ba su rushe ba, sai su je su saje da mutanen da aka tsugunar da su wanda dalilin ambaliyar ruwa din. To kuma sai suka saje da wannan, ko da an zo rabon abinci za a raba da su da dai makamantansu. To muna fata dai Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kiyaye mana na gaba, Allah sa waɗanda aka yi wannan taimako ɗin domin su. Ina gizo ke saka wajen a rabon wannan tallafi ɗin? Lalle lalle ita wannan kwamiti ta yi taka tsantsan, ta kuma ji tsoron Allah, ta kuma sanya Allah a ranta, sannan kuma ta yi abin da ya dace. Domin shi wannan kwamiti ɗin kwamiti ne wadda za a ɗaura masa wani nauyi ne, za a ɗaura masa nauyin gaske. Gaskiyar magana shine akwai nauyi wanda za a ɗaura masa domin zaƙulo waɗannan mutane. Sai an yi taka tsantsan, sai an gane kada mutum ya ga cewar a'a, ya fito daga yanki kaza ne, ko kuma ya fito, ko kuma kamar yadda muke a Najeriya, domin kusan halin wasu daga cikinmu ne kawai da zaran ka samu wani abu sai ka yi ƙoƙari ka sanya danginka, ko da sun cancanta ko da ba su cancanta ba. In suka cancanta fa ne dama dan su aka yi, idan irin waɗannan suka yi. Misali, kana dan uwa da ambaliyar ruwa ya ritsa da shi, ko kuma gidansa ya rushe, yau don ka saka shi a cikin wannan tsari din ba kuskure ba ne, amma ka yi amfani da wannan dama din ka zalunci wasu wanda su kawai saboda nasu yana cikin gwamnati ko kuma yana cikin kwamiti, a ji a ɗauko sunan wasu wanda ba wannan ɗinsu ba a saka da su a ciki. Lalle wannan zalunci ne ƙwarai da gaske, ya kamata a yi taka tsantsan. Wannan batu na ambaliyar ruwa ya bankaɗo abubuwa da yawa daga jihar ta Borno, amma dai tare da fatan cewar za a wato kimtsa da irin waɗannan makamantansu. To wannan shiri na wato siyasar mu wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, a yau a babban bakon mu shine Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association na ƙasa, wanda ke zuwa nan birnin tarayya Abuja. Da shi za mu yi shirin a yanzu. Idan kun shirya, a dakace mu. Kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar yadda na shaida muku, a yau shirin ya karɓi bakoncin Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar wato a Arewa Traders Association na ƙasa, a wanda yake mazaunin nan birnin tarayya Abuja ne. A Alhaji, barka da shigo a cikin shirin. Na'am, to alhamdulillah. A daga cikin abin da za mu tattauna, za mu dubi wato wannan ita ambaliyar ruwa da ta faru a jihar wato Borno, babbar birnin Maiduguri, da irin asaran da aka tafka da irin asarar rayuka da dai makamantansu, wanda mun gagga irin tarurruka da kuka yi ta yi ɗaya ba ɗaya ba da irin sakonnin da kuka ringa isarwa da dai makamantansu. Amma yanzu a wani hali ake ciki kafin nan mu shiga cikin tsinin tsundum?
To, da farko Allah abin godiya, sannan muna jinjina ma 'yan uwa da suke jihar Borno a birnin Maiduguri, sannan kuma muna jajanta ma mutanen da wannan ibtila'in ya faru da su, musamman wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, wanda suke kwance a asibiti, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Gaskiya har yanzu alhamdulillah za mu ce ba abin da, dan ni ganau ne ba jiyau ba ne, don bare na da Maiduguri yau kwana 2 ne, kuma na ga abin da na gani tun da farawa da har zuwa ƙarshe, abin da na gani kenan. Gwargwadon hali mutane suna mawuyacin hali kuma suna buƙatar ɗauki ta addu'a da kuma ɗauki ta taimako na yau da kullum.
To izuwa yanzu a iya cewa ruwan ya fara janyewa daga gidajen mutane ko kuma daga cikin gari, ko kuma wani hali ake?
Eh, gaskiyan magana ruwa dama hanyarsa yake nemawa kuma ya janye, musamman guraren da yake da kusa da teku, kusa da kogi, duk waɗannan guraren ya janye ruwan. Sannan kuma guraren da yake ba nesa da tekun ma, wasu sun yi amfani da janyau irin na pumping machine da sauransu, sun ɗan jajja ruwan, ruwan ya tafi, wasu kuma ya tsotse, wasu kuma ruwan ya je ya haɗe da ruwan kasa gaba ɗaya, gidaje suna ta rubtawa. Ba dai abin da za a ce sai dai godiya. Ruwa kam gaskiya barnan da yake yi a yanzu da ake magana, don ruwan ya janye, amma kuma Faduwar gidaje da matsayi matsayi da muke da su, irin shadda shadda, soakaway da bayan gida ma, in mutum yana da bayan gida guda uku a gidansa, sai ka tara ko ukun nan duka babu shi. Sun rufta. To sakamakon rufta wannan gidan shaddar kuma, sai ka ginin ma shi ma zai biyo baya. In ba wani ginin mai kwari sosai sosai ba, ban yi tunanin akwai tsayayyen ginan da ke da suke za su iya tsira a wannan ambaliyar ba.
A bayan faruwar wannan abu, akwai wani tabbaci daga gwamnatin jiha irin matakan da aka ɗauka na shi kan dam ɗin domin wato tsare faruwar haka nan gaba?
Eh, abin da yake faruwa, a yadda na ji shi gwamnanmu ya yi magana, maganar Alau Dam yana daga ƙarƙashin federal government ne. Yana ba aikin state government ba ne. Mutane ya kamata su sani. So state government shi za ta yi abin da ita ma za ta yi Matsayinta.
a matsayinta.
Amma an ce kuma za a ba da aikin nan, tunda shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya tafi ya yi taɓo maganar cewa za a dan kwaskwarima ko za a gyara za a faɗaɗa shi da sauransu.
Za a faɗaɗa
Allah sa wannan maganar ta a yi aiki da ita fiye da yadda aka yi maganarsa a wurin. Sannan kuma shi ma gwamna, duk abubuwan da yake yi yanzu, mutane da suka rasa mahallansu suna kan titi, wasu suna gidajen 'yan uwansu suna zaune, wasu suna nan dai kawai dai gashi nan dai gasu. So yanzu taimakon da yau da kullum da ake buƙata a wajen mutane shine dai da abin da ya shafi magana abinci da abin da za a yi amfani da shi na yau da kullum, maganar suturu da sauransu. To alhamdulillah, wannan shine abin da a yanzu suke buƙata. Don gaskiya ba yi tunanin in an fara gyarar su wannan gurin zai kawo abu na solution na wata ɗaya ne ko wata 2 ne ba, saboda harkar Najeriya kowa ya san halin da ake ciki. Amma Allah ya sa a saya shi shugaban kasa, kamar yadda ya magana, shi mataimakin shugaban kasa shi ma ya sa ido a sa, tun da jihar ce, a sa a yi wannan aikin, kuma aiki wanda yake mai kyau wanda zai yi lasting, ba irin na kwangila da ake yi irin na wannan zamani ba.
Na'am. Zuwa yanzu ya ake ciki batun wuraren da aka zaɓa aka ware domin zuƙunar da waɗannan wasu mutanen da abin nan ibtila'in ne ya same su, musamman a makarantu da wasu ma'aikatu? A wani hali suke ciki 'yan gudun hijira?
To da yake kafin baro nan ni na bibbi wasu camp camp din. Alhamdulillah, wasu guraren suna samun kulawa ta musamman, wasu guraren kuma gaskiya har yanzu tunanin gwamnati bai je wurin ba, ko kuma dai ba su samu labari, domin abin yana da yawa. Kamar yadda ka sani, idan an ce ko ina sai an tsugunar da mutane, sai ga abin yana da yawa. Amma kamar kwanaki 2-3 da suka gabata, mun je wasu gurare can wajejen wani bayan kwatas ana kira Gari, can akwai wasu kurare kusa da Bulaburin da sauransu da muka je, da wajejen Umarari. Duk yawanci wannan kamfanin taimakon da mu a matsayinmu na individual muka kai musu shine dai abin da ake samu. Amma banda wannan babu wani taimako da ya zo musu daga gwamnati kamar yadda suka ba mu korafi a wurin. To alhamdulillah, mun kira wasu dai wanda muka san su, muka ce to ku mun ankarar da ku, ku kula da wuri guraren nan. Amma da yake bari na Maiduguri yau kwana na 2 kenan, to ba zan san abin da kuma na bari a baya ba, ko ban kira a waya na ji labarin da ake ciki ba.
Idan wannan abin ya faru, yakan tunda abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, amma hankali yakan karkata akan wato 'yan kasuwa, saboda 'yan kasuwa suna cikin wani hali, musamman kasancewar ita jihar Borno ta yi fama da tashe-tashen hankula na ƙungiyar Boko Haram, wanda har yanzu akwai 'yan burbudinsa, wanda 'yan kasuwa da yawa sun tafka asara dalilin wannan tashe-tashen hankali. Ba a jima ba, a kwanakin baya an samu wato wata gobara ta tashi a kasuwar Monday Market, wanda har yanzu ma bana jin cewar 'yan kasuwan nan sun koma cikin ita wannan kasuwa din. Ga wannan ambaliyan ya faru, a wani hali kasuwanci yake ciki a cikin jihar Borno?
Da farko Allah abin godiya, shi yake jarabar bayinsa wanda yake so, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Tirmizi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce iza arada Allahu qauman ibtalahum aw iza ahabba qauman ibtalahum. Idan Allah yana son wasu bayinsa, zai jarabce su ne. Son Allah ne yasa yake jarabar su. In ba haka ba, shekara 15 harkar Boko Haram, kasuwanci ya koma baya sosai. Kafin masifar Boko Haram, zan iya tunawa babu bankin Najeriya da bai je ya buɗe branch biyu uku ba a Maiduguri, saboda guri ne na kasuwanci. Kuma turnover mu a wancan lokaci da wasu bankuna suke generating kuɗi, zunzurutun kuɗi, babu in ka cire Lagos a duk Najeriya ko Kano ba su kai mu cire kuɗi saba da ake ajiyewa a wancan lokacin ba. Wannan ba ni na faɗa ba, bincike ne ya nuna wannan.
To amma da masifar Boko Haram ya zo, mutane da yawa sun durkushe, sun zama babu abin da yake hannunsu. Wasu ma sun zama mabarata, wasu sun zama sun mutu ma wasu. Su ana nan ana tafiya a yi asara, a kona shaguna, a kashe mutum, a yi wannan. Shekarar nan Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo sauƙi ƙarƙashin shi gwamnan da yake kai yanzu. Alhamdulillah, ya mai da camp camp nan duka garurukansu. Wasu ya karfafe su cewa ku je ku yi noma, ku zauna can gurarrukan su. To yanzu haka ake maganan da ake, mutane da yawa sun koma garurukansu. Kuma na biyu, maganar ibtila'i ya zo mana wanda ya zo ya shafe kasuwar Monday Market Maiduguri da wani sassa na kasuwar Gambaru. Shi ma nan 'yan uwanmu da yawa sun yi asara, wasu sun rasa shagunan ma. Da mutum yana da shago biyu, uku, sai zama sakamakon rehabilitation da aka yi, ma'ana a tsarin taswirar da aka sabanta, ya rasa wasu shaguna. Amma duk da cewa akwai alkawari akan shi gwamna cewa zai gina sabon kasuwa, duk wanda ya rasa shagonsa zai bashi a wurin. To muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya bashi ikon aiwatar da wannan din.
Amin.
So bayan wannan kuma gashi yau kuma wani ibtila'i irin su corona, dama wannan na kasa gaba ɗaya ne.
Na duniya.
To aka zo maganar yau ambaliyan nan ta zo. Cikin dare, ƙarfe 2 na dare aka tashe mu. Akwai yara na a kasuwar Litinin, Monday Market Maiduguri, suka tashe muka ce a ce mu je inda za mu iya mu tsiratar da wasu kaya mu tafi. Muka je cikin daren nan, ni na ga abin da na gani na tashin hankali.
Subhanallah.
Ƙarshe inda muka tsaya kamar za mu fita, bai wuce mu ba ruwa, amma da za mu koma sai da ya kai kirjinmu.
Inna lillahi inna ilaihi.
Da kaina na gani, ina da bidiyo da na ɗauka. Shago da a buɗe ana diban shinkafa, fulawa da su siga, ƙarshe duka cikin ruwa suke. Akwai abokanmu da yawa wanda sun yi asara, dabino cikin ruwa, kayayyaki irin su shadda da sauransu, duka gaba ɗaya ruwan ya mamaye. Domin hawan farko wasu sun tsalatar da kayan sun ɗaura sama, wasu wanda ba su samu sun ɗaura ba, duk kayan ruwan ya lalata.
Ya lalata shi.
Akwai waɗanda na sani kwantena kwantena na kayan gadaje da sauransu da suka kawo suna nan a su, ruwa ya shiga ya zauna kwana 3, kwana 4.
Hasbunallah.
Akwai abokanmu da na sani wanda suke asaran nan ba zai kirgu ba abin da ya faru da su. Gaskiyar magana, 'yan kasuwa suna cikin mawuyacin hali, kanananmu da 'yan manyanmu duka. Masifar nan na Boko Haram da ya faru mu ya shafa da yawa. Sannan masifar Monday Market Maiduguri da ya tashi, duk da cewa gwamna ya yi ƙoƙari a wancan lokaci, ya ba ma wasu mutane abinci da 100,000 farkon tashin farko. Daga baya ya zo duk wanda yake da shago ginanne mai kyau, in an rasa shi a wurin nan, ya ba su miliyan 1 da alkawarin zai sake ba su. Wadda suke da temporary kuma ya ba su 300,000 uku, shine tallafin da aka ba su. Da wanda suke kan hanya titi irin su masu baro da sauransu, aka ba su 100,000. To mutumin da yana da jarin 500,000, miliyan 5, miliyan 10, akwai abokanmu da muka san su miliyan kuɗi sun yi asara, to aka ba su miliyan 1 ko 300,000, sai dai kawai abin da ba za a rasa ba, sai dai su danna zuciyarsu. Da yawa Allah Subhanahu Ta'ala ya jarabce su da wannan, kuma Allah ya sa sun ci jarabawan. To kuma yau wannan abin ya zo ya faru. Tabbas wasu gurare cikin kasuwan Litinin din ruwan bai shiga ba, wasu guraren da kuma ya shiga, alhamdulillah, sun yi ƙoƙari sun daddaura kayan akan wannan tudun sama, wato decking ɗin nan. So amma gurare fa an yi asar, kasuwan Gambaru, kasuwar Budum, kasuwanni ne wannan, kasuwanni ne manya-manya, kasuwan custom da sauran kasuwanni irin kasuwar na hatsi na wannan na custom da sauransu, duka waɗannan ruwan ya zauna a wurin kuma ya yi barna sosai sosai.
Subhanallah.
Da haka sai dai a ce Allah Subhanahu Ta'ala ya mayar da musu da alkhairi.
Na'am, to Alhaji Adamu, baya ga faruwar wannan abun, akwai alkawarin cewar za a dubi ɓangaren 'yan kasuwa, musamman ma tun da su sun yi asaran kayayyaki kafin a kai, misali baya ga waɗanda gidajensu ya rushe, abubuwa da aka yi musamman ma da 'yan kasuwa ɗin, tun da kasuwa yawanci akwai mutane da yawa ƙarƙashin 'yan kasuwa ɗin wanda su ma suke ci abinci a wajen, a kasuwanni daban-daban na hatsi, na dabbobi, na takalma, gadaje da dai makamantansu.
Alhamdulillah, ƙungiyar mu ta Arewa Traders Association a baya mun har hada dukkan waɗannan kasuwannin a ƙarƙashin umbrella ɗaya. Kasuwar da suke da kasuwar Boloristo, kasuwar Baga Road, kasuwar Bulunkutu na waya, kasuwar Bulunkutu, kasuwa na masurufi, Kasuwanni dai, irin manya-manyan kasuwanni, kasuwar Tashan Baga na kifi da na sauran abubuwa, da kasuwar custom na kayan danyen kaya, da kasuwar custom na hatsi, da kasuwar Muna, da sauran kasuwanni da ba zan iya ambaci sunayensu ba duka. Dukansu mun haɗa kanmu a wuri guda, muka zauna da shugabanninsu, muka fitar da taswira na cewa a tafi a bai ɗaya. To wannan abin da ya taso ma, alhamdulillahi, mun je mun zagaya gari da su, mun ba da namu taimakon gwargwado abin da ya sauwaka, din da kasan idan aka ce gobara ya tashi, wanda zai ɗiba ruwa da tanki ya kawo da wanda zai riba ruwa da bokiti ya kawo, duka ya ƙarfin su ne. To mun yi abin da za mu yi gwargwadon hali, tunda shi gwamnan tun faruwan wannan abin ya ce gaskiya ni ba zan iya ba ni kaɗai, kowa wanda zai iya ya je ya ba. In biredi ne kake da shi, ka raba rabi ka ba ma dan uwanka rabi, in biskit ne ka raba rabi ka bayar. To wannan magana ya tsosa mana rai, muka tashi muka fita. Abin da muka yi Allah kaɗai ya sani, kuma Allah kaɗai zai ba mu ladansa. Ba za mu iya mu faɗi ga abin da muka yi ba. So kasuwannin nan duka muna da shugabanni. Babban chairman dinmu shine Alhaji Gwani Ahmed, shine a wanda yake chairman na Arewa Trade Association Borno State Chapter. Mun tare muka yi yawon nan da shi. Ban yi tunani ba a yanzu nan wani ya tuntube shi ko akan za a ɗan yi musu wani abu ko wani abu a gwamnatance. To ina kira gwamnatin jihar Borno, gwamna ce mai adalci, yana da sauraro. Kwamiti da zai nada, mun samu labari ko ma ya nada ban sani ba. A kwamitin nan da za a yi na duba wannan abubuwa na ambaliyan nan, ya kamata ya sa 'yan kasuwa ciki, akalla ya sa su, duk wani ma'aikacin gwamnati da wasu 'yan siyasa da wasu malaman addini da sauransu. In an sa su, za su ba da nasu guduma, amma shi ma ɗan kasuwa, ɗakin da yake yoyo, mai shi shi ya san inda yake masa yoyo. A samu da ɗan kasuwan nan a sa su ma a ciki, a san cewa fa an dama da su, domin su ma wannan abin cikin 100 su ma kashi 80 100 ya shafe su. Saboda haka a sanya 'yan kasuwa cikin kwamitin. Wannan kira da ke roko nake ga shi mai girma gwamna ya taimaka ya sa 'yan kasuwa a ciki, a dama da su. Sannan kuma na biyu, a yanzu da muke magana, taimakon nan 'yan kasuwa manya-manya irin su Alhaji Aliko Dangote, irin su babanmu Alhaji Aminu Dogo da sauransu, dukansu a kasuwa suke tinkaho, kuma su 'yan kasuwa ne, kuma sun kawo taimakon da babu wanda ya kawo irinsa, ta gwamnatoci ba wanda ya isa ya kawo irin wannan abin da suka kawo na taimako. Saboda haka kaga dan kasuwa abu ne wanda yake yana da kima, tunda su ma a 'yan kasuwa suke amsawa. Saboda haka mu 'yan kasuwa kar a bar mu a baya, don yau mu ne, ba mu san gobe yadda Allah zai kasance da mu ba, kuma mu ma ba mu san abu wani arzikin da Allah ya zai mana nan gaba mu tashi mu taimaki wannan ƙasar ba. Tunda dan kasuwa duk kasawa da yake yi ba abin rainawa ba ne, wata rana zai iya ya zama abin da baka yi tunani ya kai gurin ba.
Na duk lokacin da aka yi ta batun maganin tallafi, sau da dama gwamnati za ta iya cewa ma idan wani abu ya faru, a iya cewa ina 'yan kasuwa, ku zo ku tallafa. To yau gashi, wani hali 'yan kasuwan ku suke ciki, ko kuma wani hali na haɗa musu tallafi da ake ta misali ko a jihar ta Borno, misali ɓangaren da abun ya shafa da ɓangaren da ba abun ya shafa, a taimaka ɓangaren da abun ya shafa, ko kuma a sassan Najeriya, ko kuma dai ko kuma wata gidauniya, ko kuma wata haɗaka, ko kuma wani kwamiti a ɓangaren ku, ƙungiyar ku ta 'yan kasuwa?
To alhamdulillah, farko Allah abin godiya. Karka manta na yi maka magana, mu kuɗi ba hannunmu suke ba yanzu, mu 'yan kasuwa.
To a hannun wa yake?
Wato wannan dai ba zan sani ba, amma 'yan kasuwa yanzu tsakani da Allah suna ba sa daga cikin layin da mutane da suke da kuɗi masu yawa. Alhamdulillah, ba za a rasa manya da suke da shi ba, kuma na ci da abinci yau da kullum akwai shi. Shukuran la fakhra. A yanzu da muke magana, ko jiya mun yi meeting, kuma dalilin da ya kawo ni nan kenan. Mun kirawo jihohi wanda muke tare da su a jihohin arewa 19 har da Abuja. Mun ɗan yi meeting, kwarya-kwaryar meeting da su, kuma yanzu haka mun haɗa kwamiti mai ƙarfi wadda za su je su yi wa shi mai girma gwamna jaje da kuma mai martaba Shehun Borno jaje da kuma sauran 'yan uwa da abin ya shafa. Za mu je mu kai musu, mu nuna muna tare da su. Sannan karka manta na faɗa akwai abubuwan da muka yi gwargwadon hali wanda ba sai an gaya a can baya. Sannan ma kuma yanzu ma ba za a rasa abin da za mu iya kaiwa ba, duk da cewa kamar yadda na yi shimfiɗa na ce duk abin da mutum ya kawo lokacin da kake cikin buƙata, to abin nan zai fi ba da muhimmanci fiye da abin da zai faranta masa rai. Saboda haka da abin da muka samu muna tattarawa yanzu, kuma na yi kirawo jihohin nan duka, na yi magana da su cewa ku yi haƙuri, ku dan daure Abin da ya sauwaka ku taimaka ma 'yan uwanku nan, kamar yadda mu addinance, a tsarance kuma a al'adance haka muka gada. Saboda idan abu ya samu mutum na farin ciki, a taya shi farin ciki, in kuma abu ne ya same shi na bakin ciki kuma, a taya shi jumamin wannan abun. Haka muke al'adarmu. Saboda haka kar a kalli Arewa Traders Association ba za ta yi wani abu ba, gwargwadon hali za mu yi, kuma mun yi yunkurin yin wasu abubuwa, kuma muna kan yi. Kuma very soon za a gan mu a Borno, mu je mu yi wa shi gwamnan jaje da kuma shi shugaban tafiyar nan, wannan shi ma gwamnan na Borno, da shi ma mataimakin shugaban kasa, da shi kuma Shehun Borno, da sauran 'yan uwa da abin nan ya shafe su. Muna nan muna shiri, very soon kila ku 'yan jarida za mu gayyace ku a ranar ku ga cewa ga abin da tallafin da mu 'yan kasuwa muka kai ma jihar Borno.
To lalle wannan haka yake. A kafin nan mu kalli a zuwa yanzu, akwai wani alƙaluma ko kuma wani ƙididdiga wanda ya nuna irin asara da 'yan kasuwa suka tafka a ta
Wallahi Abdul, babu wanda zai iya. Yanzu ma maganar da ake yi ba ma ta alkalma ake ba, maganar ya za a tsiratar da wasu abubuwan, ya za a ma samu hallan guraben da suke da don shaguna, ko da dan kasuwa nan anguwa ne, shagonsa a cike da ruwa, yanzu shagon ya rushe. To ya yanzu ya tunanin da yake, ya zai ma ya dawo da shagon tukunna ma a sugunna a fara magana me aka yi asarar su. Gidaje fa yanzu da zan tura maka bidiyo za ka yi kuka da hawayenka. Anguwa, wasu anguwannin za ga gidaje za a ƙirga wadda suke tsaye. Dama ba wani ginin kirki ba ne, dama asali gini ne na talaka wadda ya ba foundation mai kyau, ba wani abu haka. To kaga ruwa ya zo ya zauna ciki kwana 3, 4, 5, to dole ya rushe. To da haka akwai aiki a gaban gwamnatin jihar Borno, akwai aiki a kan federal government, akwai aiki don jama'a suna ta lissafin kuɗaɗen nan da ake kaiwa, ana ta lissafin kuɗi biliyan kaza ka samu. Ni na yi imani har ga Allah, ko triliyon 1 ne aka ba ma Borno, kafin Borno ya dawo hayyacinta, wallahi sai an yi da gaske. Bare ma a ce biliyan 20, 30 da bai kai ma wannan ba. Abin da ake magana ana cewa za a kai asara, ba yi maganan asara. Yanzu restructure din garin ma, a mayar da shi inda gidajen nan suka rushe, to waye zai, gwamnatin ya zai ya dawo da gine-ginen nan? Akwai abokanmu wanda muka hada gidauniya da su, wadda muka ce za mu dan gyara shadda shadda da ya faɗi na anguwanninmu da wasu kuma gidajenmu wanda za mu yi na 'yan uwa da abokan arzika da muka san su. Wallahi kuɗaɗen da aka hada, kuɗin yana da yawa, kusan naira miliyan 200. Amma yau maganar da ake na wannan kuɗin ba zai isa ko ina ba. Ko siminti ne za ka so ka ba ma mutane, siminti guda nawa za ka ba mutum? Saboda haka abubuwan suna da yawa. Saboda haka kar a kalli wannan kuɗin da ake tarawa ana ganin kamar yayi yawa. A'a, kuɗin nan fa ba zai isa ko ina ba. Yanzu gwamnati ta wanne zai fara? Zai fara gina wa talakawan gidajen su zauna, ko tituna da ruwan nan ya bambare da su, da kayan gwamnati da abubuwan da na gwamnati ya lalace, shi ne zai fara da su? A yi tunani fa a gani. Don kwalta kwalta da gadoji manya-manya da suka karye sakamakon wannan ruwan, shi ma fa ana buƙatar gyaran su. Ban taba gani ruwan da zai tafi da kwalta ya kinkibo shi ta kasa ya tafi da shi ba kamar wannan ruwan. Ban taba gani ruwan da zai zo irin wannan abin kwalbeti da aka yi, to zai fito da shi, simintin nan dororo da aka yi fita da shi ya tafi da shi. Ban taba gani ruwan da ya zo yadda ni ban gani ba ma aka babu labari gidan mai ya tafi da tankin kasan ma sai ya fita da shi. To abubuwan masifar masifa ce. In ka ga gidaje da dama wanda suke kan tudun kogi da sauransu, su wannan ba ma maganar su ake ba. Idan an gaya maka ruwan zai zo guri kaza, za ka yi mamaki, kuma za ka yi ta tunani yaya zai ruwan nan ya zo wannan gurin. Yanzu gurare irin su wasu guraren da mutane a kan bene sun yi kwana 2 ba ci ba sha. A nan kasuwar shanu.
Sun gagara sauka.
Sun gagara sauka. Ni ɗin nan akwai yan uwa da abokan arzika wanda na nema in taimaka musu, suna saman benin nan, kwanan su 2, da kyar muka samu wanda suka iya ruwa ma suka kai musu abinci. Daga ƙarshe aka samu motocin sojan nan muka je muka kwashe su.
Hasbunallahu wa
So da aka wannan masifar ba ƙaramar masifa ba ne, kuma kana a yi tunanin cewa an kai taimako na biliyoyin kuɗi kana ganin kamar wannan zai isa. Sai dai gwamnatin tarayya ta buɗe asusunta, ita ma ta fara neman taimako da za ta gyara garin. Sannan kuma a haɗa kwamiti mai ƙarfi, kwamiti kuma su ji tsoron Allah, su ja Layi su ga cewa ba sani ba sabo, a yi wa mutane adalci, kuma duk abin da ya shigo hannunsu su sa su yi tsakaninsu da Allah. Domin na shekara 30 baya da ya wuce, mun ga irin abin da aka gani a wancan lokacin. An nada kwamiti wancan lokacin, da yawa kwamitin nan sun yi son ransu ne a wancan lokacin, duk da cewa akwai malamai a ciki, akwai mutane manya-manya a ciki. Mutumin da gidan shi ya rushe, aka kawo mai kwanon siminti guda, kwano fa, kwanon sha na mudu 2, 3, aka ce ma gidanka ya rushe, aka maka mudu 3 na taimako.
Subhanallah.
Me za ka yi da shi? Wancan lokacin an yi irin wannan, wasu sun yi Allah ya isa, wasu sun yafe, wasu sun yi kaza a wancan lokacin da ya wuce na shekara 30 daidai da suka wuce. Muna nan da hankalinmu da wayonmu a lokacin abin ya faru. To kuma yau ga wannan yaron wannan ya sake faruwa. To muna roƙon Allah madaukin sarki, duk wanda aka danka mai amana na ciyar da wannan mutanen ko na tallafa musu ko na ginin gurinsu, su ji tsoron Allah, su tsaya su yi abu na tsakaninsu da Allah. Don yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Mutanen na yau cikin sati 2 suna cikin wadata, suna cikin gidajensu. Yau sati 2 kenan, yau kuma babu su. Yau Litinin, daren cikin daren yau ne abin ya faru. Kuma yanzu sati 2 cif cif na yanzu, yau wasu sun mace saboda wannan abin, wasu kuma suna nan ba su da lafiya, ba su san inda suke ba, wasu kuma ruwan ma ya tafi da su, gawansu ma ba a gani ba, wasu dukiyar su ruwan ya tafi da su. To kaga ka ji tsoron Allah, duk abin da aka ce ma aka baka wannan, kai ma baka wuce wannan ba. Shi da ya same shi ba dan ba Allah baya son shi ba ne ba. Kai da bai sama ba, ba dan Allah ka fi wani son yana son ka ya fi sauran mutanen gata ba. Saboda haka ni na san gwamnan mai ƙoƙari ne, amma ya ja damtse, abu shi kadai ba zai iya ba, ya sanya mutane. Kuma babban taimakon da zai mana shine ya sa 'yan kasuwa cikin wannan kwamiti a dama da su. Wannan shine abin da ni yake kira.
Na'am, to daga ƙarshe menene gamsuwarka da duk da ma dai ka ɗan taɓa wani ɓangare daga ciki, amma zan so a ce ka ɗan ƙara yin wani bayani yadda masu kallo za su gane irin waɗannan ɗimbin kuɗaɗe da ake ciki, wanda daga farko ka yi magana irin su Alhaji Aminu Dogo, irin su shi ma Dangote, irin su Alhaji Atiku Abubakar, irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wasu ɗaiɗaikun mutane, jihohi a nasu irin jihar Zamfara, jihar Gombe, jihar Kano, jihar Adamawa, jihar Yobe, duk dai sun tuttura nasu taimako ɗin. Menene ra'ayinka dangane da waɗannan gudumawa da ake taɓa?
To ai da guntun gatarinka ya fi sare ka bani. Abun da aka kai wa gwamnan Borno, Allah saka musu da alheri. Duk wanda lokacin da masifa ya same ka ya tuna da kai da ₦1,000, in yana da miliyan 1 zai baka. Wanda ya baka miliyan 1 lokacin kake cikin tsanani, to in yana da shi zai baka biliyan 1.
Kwarai da gaske.
Saboda haka wasu ma ba wai babu ba ne, a'a, abin da ya sauwaka ne suka yi. Sun nuna bijimtarsu, sun nuna kaunarsu ga mutanen Borno, jihar Borno. Wannan abin da suka tara, hatta abinci da aka tara, na gani a talabijin ana maganar cewa shinkafa tirela 100 daga Ministry of Agri a ƙarƙashin ministanmu na gona wadda aka yi Borno, da kuma masara tirela 50 da su madara da su watafom da sauransu. Kayan sun je. Shi gwamnanmu yana da tsarin rabiyar kayayyaki na jin kai tunda ya daɗe yana ciki, ya san yadda zai yi raba. Amma shi kadai, kamar da ya faɗa, ya ce ba zai iya ba. Kuma duk sanda aka kawo shawara, to ya buɗe kofofin shawarwarin, kar nashi kadai suke bashi shawara ba tare da wasu na ga waje suna bashi shawara ba. Domin shi wanda yake tare da kai, mai kyau da mara kyau duka, ba zai iya ya nuna maka abin a faifai ba. In shi kuma matsoyinka shine mutumin da zai zo ya ce ma akwai fa matsala a wuri kaza, gyara. Guri kaza fa akwai matsala, gyara. Wannan shine masoyinka. Shi wanda yake ƙarƙashin ka, shi kullum ya zai abin da zai faranta maka rai, bai son ya bata maka rai ne. Shi kuma wanda yake waje, shi zai ga maka abin da zai ja maka illa da kuma zai ja maka abu. Tunda haka an kawo wannan tsarin abincin nan, kuma very soon za a nada kwamitin nan, ko ma an nada ban sani ba, a sanya kowa da kowa a ciki. Komin yawan wannan kwamitin, sai a yi sub committee, sub committee, sub committee a ciki. Bayan babban kwamitin sai a nada wasu kwamitoci.
Ƙananan kwamitoci.
Wani kwamitoci, akwai wanda za su kula da tufafi kawai, akwai wanda za su kula da rashin lafiya na mutanen da abin ya shafa kawai, akwai wanda za su kula da gine-gine da ya zuba, su ne za su je su kula da shi, akwai wanda za su kula da kididdigar asara da aka yi. Sai a yi sub committee committee, a naɗa wannan kwamitin. Insha Allah in suka kawo mai report, na tabbata Baba Gana Umara Zulum Excellency zai ƙoƙari a kai. Kuma na tabbata duk inda akwai matsala, Mu ba mu samu hanyar da za mu faɗa musu ga yadda abin yake da matsala ba. In dai kai sai mun gani, ba za mu yi shiru da bakinmu ba. Saboda zai mun gaya musu cewa ba ga halin da ake ciki, kuma ya kamata ku ɗauki mataki. Wannan shine adalci. Saboda haka mu masu kaunan su ne, muna tunanin yadda za mu yi mu zo mu a sake gina Maiduguri bayan Boko Haram ya lalace. Akwai North East Development Commission, sun zo sun yi iyakacin ƙoƙarin su. Akwai Refugees Commission, akwai shi SEMA da NEMA, duka suna nan a state emergency, duka suna ƙoƙarin su a ƙarƙashin shi gwamnan. Shi ma yana kula ta nan ta can, kuɗaɗen da yake samu duka yana yin rebuilding din garin ne, yana ta ƙoƙari. Alhamdulillah, wasu guraren in ka je ka shiga ba za ka ce an yi yaƙin Boko Haram a garin nan ba. Duk abubuwa sun caccanja, garin ya yi kyau, garin harkar ya kuma Allah ya turo da wannan kuma musiba. Kuma kar ka manta Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce: "Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini summa la yatubuna wala hum yadhakkaruna." Shin ba sa gani ne su waɗannan mutanen za a jarabce su kowace shekara so ɗaya ko so biyu, sannan ba sa tuba su koma ga Allah, sannan kuma ba sa yin tunanin me yasa Allah yake turo musu wannan? Saboda haka tuba yana da muhimmanci. Mu ɗauki hanyar tuba, rayuwar mu zai sauƙi. Kuma mu yafe ma junan mu, mu ɗauka cewa wannan abun fa daga Allah ne. Kar mu ana zargin Kamaru ne ya turo mana, a sakacin gwamnan Borno ne, sakacin waye, an ba su report sun ki. A'a, duk waɗannan magana a ajiye shi a gefe.
Abin da ya faru.
Abin da ya faru, ya za mu yi mu samu mafita? Yaya za a yi kuma nan gaba abin nan a kiyaye shi bai kara faruwa ba? Amma abin da ya wuce za ka dawo da shi ne?
Ba ka dawo da shi ba.
To wannan shine abin da zan ba da.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun da tattauna take kasance tare da Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association na ƙasa, wanda ke mazaunin birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna dangane da ambaliyar wato ruwa da ya faru a jihar ta Borno, babban birnin wato jihar wato Maiduguri, da dai makamantansu, da kuma irin hanyoyi da irin abubuwan da ya gani idansu, da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin cewar an yafe wa juna, kuma a ɗauki wannan abin muƙaddari ne daga Allah Subhanahu wataala, a kuma koma zuwa gare shi a nemi taimako, da kuma irin gudumawa wanda suka bayar, wanda kuma suke ƙoƙarin za su ƙara komawa karo na biyu su je su gaishe da su yi jaje. Wancan sun yi na ɗaiɗaikun su, kasancewar abin ya same su a can. Wannan kuma za su je a hukumance, a kungiyance, za su je su gaishe da mai girma gwamnan jihar ta wato Borno, sannan kuma da shi wato mai girma mai martaba Shehun Borno, da dai wasu mutane da dama. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin siyasar mu a yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su, inda mukan bankaɗo su mai batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kam za mu fara ɗaukan kiraye kiran ku. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, to malam, muna sauraron ka.
An ce kuna da bako.
Na me za ka iya cewa dangane da abin da yake faruwa, cece ku ce dangane da tsakanin Zamfara, da ka kira daga Gusau kuma kana ɗaya daga cikin masu baya wato taimaka shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare a kan abin da ya shafi wato a sha'ani na wato shirye-shirye da kuma yada labarai?
To su dai APC jihar Zamfara sun rude.
Na'am.
Rude wanda suka yi, ina Abdulaziz ya yi tsohon gwamnatin shekara 8. Da aka kama jihar Zamfara bakin komi ba. Haka shi Matawalle yana minista, sannan ya yi gwamna shekara 4, harkar tsaro ba abin da ya inganta.
Na'am.
Sannan wannan da muke samu yanzu a jihar Zamfara a ce ta bayan Allah. Ba wai ni ƙarfi su ba ne dan ba ta gudunmuwa, kuma kuna ji barayi na mention da suna ne cewa yana da hannu ciki. Da kuma sun ce wai a sa dokar ta ɓace. Shin ba a sa dokar ta ɓace a Sokoto? Don da gwamnatin APC ce, sai mu ce yan PDP na jihar Sokoto su ce a sa dokar ta ɓace. Mu PDP lumana haka Kebbi ba wannan bandits babu Kebbi, su ma sai mu ce a sa dokar ta ɓace. Haka Katsina, haka abin nan
Sauran jihohi dai da musamman jihar Neja da kuma Kaduna da su waɗannan yankuna din suma suna fama da tashe-tashen hankula.
To shi ita APC yanzu tana tallatuwa a jihar Zamfara ko kuma a jihar North West. Kunya ma ke sa muna kan kauce musu, muna ƙyale su, don mun san sun dambare mulki suka zo su yi a Najeriya, ba su san makaman mulki ba.
Amma na'am. Amma Shatima Rijiya, baka ganin watakila taɓarɓare harkar tsaro ne ya jawo suke ganin cewa suke kira gwamnatin tarayya da ta sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Zamfara?
To sai a sa cikin gwamnonin jihohin APC, tunda ba mu ɗaya ba ne. In ba mu ɗaya ne, kaga wannan suna da dama. To wace dama? Mun kace su zaɓe, suna da gwamnati, muka kada su zaɓe. Ba suka kama da ka sai yanzu sun koma Abuja sun tare, suna fama da katon ciki, sai hasada, sai amana, sai kuma su zo suna su don harkar tsaron nan ta inganta ta hallaka ga abubuwan da suke muna a jihar Zamfara. Duk abubuwan da suke yi ba inda suka samu da na ci gaba a jihar Zamfara. To mai girma gwamna kuma ba zai yi sulhu da waɗannan su ko suna so a yi sulhu, sun shigo suna shiga daji suna sulhu da barayin nan dan dai kawai kada ku samu zaman lafiya.
Me yasa suke son a yi ku yi sulhu da 'yan bindiga din?
Abin da yasa suka son su yi mai sulhu, sun ga ayyuka na alheri da mai girma gwamna cikin shekara guda da wata 3 ya aiwatar da ayyuka na alheri wanda su ba su aiwatar ba, saboda sun yi mulki sun kasa, kuma su suka sace kuɗin jihar Zamfara. Bata wanda EFCC tana biya kai kusan biliyan 70 aka caji ne. Sannan kuma me wani zaman ma ministocin tsaro me suka yi? Abin da suka gada da Buhari shine masifar da suka gada ita ce muke ci yanzu.
Ya zuwa yanzu ina Dauda Lawan ya sanya gaba game da wannan turka-turka?
Dauda Lawan yana nan yana ma talakawa aiki na alkhairi, kuma suna ji suna gani cikin shekara guda mun yi abin da ba su kai shekara 24 ba su aiwatar ba. Da haka mu ba za mu damu ba, don haka APC babu ta a jihar Zamfara. Su je ta can su laƙe su ta kula. Kuma matsayi ga mai girma gwamna a gwamnatin tarayya, sun ji a jihohin arewa maso yamma shine na gwamna na farko wanda ya kawo ci gaba a jiha sai cikin shekara. A jihar Najeriya arewa maso arewa gaba ɗai mu ne na ɗai a arewa maso yamma, a arewa ta Najeriya, jiha 19. Sannan Najeriya baki ɗaya kuma mu ne muka yi na ɗai a Kashin Shatima ya ba da certificate, award letter cewa mu ne the best governor in Nigeria, jiha 36. To don me abin nan ayyuka na alheri, ina ma ruwan mai girma gwamna yana nan suna ta badakalar su ta sharri da kaidi da cin amana da suka saba a jihar Zamfara. Allah ya kawo muna da su, ya kawo muna da fitina su, shine suka ta son su yi wasu maganganu.
To daga ƙarshe, Honorable Faruk Gusau, menene kiranka ga Zamfarawa dangane da waɗannan zarge-zarge da yake faruwa?
To mu zama mu mun haɗa kanmu. Mun Allah ya kawo wani shakikin mutum wanda ke aiwatar da aiki na alkhairi. Don haka deputy national deputy chairman na kowane ne dai na ƙasa, sako ne zuwa ga APC a jihar Zamfara da arewa maso yamma, su zo su gyara zamantakewa su da al'umma, don an ci al'ummar Najeriya, an kassara su, yunwa da duk abubuwa masifa. Zuwan wannan gwamnati shekara 1 da wata 3 ta kawo masifa a ƙasar nan. Don haka mu ba abin da za mu ce ba, kuma da haka mu muna nan muna ci gaba da ayyuka na alheri, kuma mun ce gwamna ya ƙyale mu da su, ya zo ya zo ya zo. Ai su suka yi sulhu, Abdulaziz ya yi sulhu da barayi, da baya ya zo ya kassara 'yan sa kai, barayin nan suka je suna ta kashe su cikin shekara 8. Haka shi ma Matawalle ya zo sulhu da barayi, aka zo ana ta abin nan. Mu mun zo mun ce duk mutumin Zamfara ya hito ya kare kanshi, kuma gwamnati za ta taimaka mashi. Da haka ba mu ɗori cewa gwamnatin tarayya na ya taimaka, Allah zai taimaka muna, ba wai su ba da suke kazamai da suka bata kasa da kuma suke tahiya da kazanta, babu wani abu na alheri tsakanin su sai kullum masifa. Shi Abdulaziz Yari ya ji kunya, ya hwaɗi jiha dai, shine wai ka zuwa da wannan badakara, wai har yana cewa wai gwamna ya zo ya gyara. Shi da ya yi gwamnati, an ka je local government din shi, za mu yi asibiti na sama da biliyan 2 da miliyan 400. Asibiti wari yake yi shekara 54.
52 aka yi asibiti ɗin nan. Tun da ya zo ya gwamna shekara 8, akwai university da ya kirkiro, kuɗaɗenmu da aka baya wajen biliyan 19 aka baya a university a Mawara. Kuma ya ɗauki bayan na aikinmu na Ɗan Sadau da wanda mai girma gwamna yau ya kaddamar biliyan 80 da za a yi Ɗan Sadau, duk shine bakin cikin su. Da haka da wannan bakin ciki Zamfara su sun gode da zuwan mai girma Dauda Lawal, sun tabbatar Dauda ne mai adalci ne, kuma yana tare da kowa da kowa. Dan APC yana maraba da zuwan shi, saboda waɗannan gwamnoni sun zo tarkace ne, sun taru Abuja, banda fitina da hasada fitina ba abin da suke hasada. Kuma mu jihar Zamfara masallatayya ana nan ana musu baka addu'a da mai hannu kowa ne ne komi girman shi komi sutura shi yake da hannu, Allah shi la'anci da kowa ne ne.
Wani ya shigo wannan yawa.
Mun yi wannan addu'a masallatan mu.
To guda
Wanda ya ka iya yin wani abu game da harkar tsaron ga yaki ya rungume hannun shi, Allah kada ya bashi abin da yake so, Allah tarwatsa shi, Allah tarwatsa ya shi ya da shi.
To
Haka masallatan mu na juma'a.
To za mu yi ban kwana da kai a daidai wannan lokaci, Honorable Faruk Ahmad Gusau daga jihar Sokoto.
Da National Working Committee.
Na to bari idan ya fito ka gaisa da shi, bari mu karasa shirin da shi.
To ka za ka bashi mu gaisa, ya san mu taba mu yana da wuya a taba mu a jihar Zamfara.
Eh, to muna godiya, bari in ya fito kwa gaisa insha Allah rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, to ina gudumawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta dai shi wannan babban bako a matsayinsa na ɗan Maiduguri, muna miƙa jaji da kuma duka wannan bayanai da ya yi da kuma zagayawan da ya yi ya gane wa idansa da kuma tallafe-tallafe da suka yi a matsayin su su ma na 'yan kasuwa, duka dai Allah saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
To ni a samu hangan kamar abin da na fara faɗa ɗazu a shirin ku na safe. Ni a tawa mahangan.
Na'am.
First, abu na farko a wannan gudunmuwa da aka harhaɗa, ni a nawa mahangan, abu na farko dai a fara mai da mutane matsugunin su tukunna. Abin da ya shafi kuma tituna da gada da aka rarrasa da sauran gine-gine na gwamnati, wannan kuma ita gwamnati jiran ɗinta da yake shiga na duk wata, wannan sai ta mai da hankali akan wannan. Abin da ya shafi na tallafi kuma da aka bayar don a tallafa wa jama'a, to wannan ya tafi kai tsaye wajen jama'an, don ka har yanzu fa faɗuwan gini har yanzu bai kare ba. Don wani ginin yana tsaye ne kawai, amma nan da sati ɗaya biyu ma zai iya faɗuwa saboda kila ruwa ya gama cinye shi. Amma dai wanda ruwa ya riga ya wuce wajen, ko ba za a ƙara kogi ta wajen ba, to a yi ƙoƙari wanda gyaran da bai wuce gyara ba a mai da mutane muhallinsu, saboda su bar wannan sansanin gudun hijiran ko gunda aka tsugunar da su, saboda a rage cunkoso a wajen. Don in mutum yana cikin muhallinsa, to in gari ya waye ka san gunda zaka dosa, Amma ba muhallinka ba gunda zaka je, to wannan yana ƙara takura jama'a.
Akwai magana na.
Lalle muna ba da shawarin a fara mai da jama'a matsuguninsu shine best kafin kowa ya nemi abin da zai yi.
Na'am, to.
Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauki wani kiran sai mu baka ka haɗa kai mana fashin baki a cikin su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Alhaji Bono daga Maiduguri.
Na'am. To ina gudumawarka a cikin shirin?
Yanzu nake buɗe TV ne sai na ga ambaliyar ruwa da Borno, shine nake to ko a kai yake magana ko ya shine na.
Eh, lalle akan ambaliyar ruwan muke magana.
Okay.
Eh, zuwa yanzu wani hali ake ciki a unguwar ku? Daga wani anguwa kake kiran mu a Borno?
Ni a Lawan Bukar nake, anguwar mu dai da shi Kashin Shatima.
Na'am, to ina gudumawarka a cikin shirin?
Gudunmawa mu shine dai ruwa ya lalata abubuwa sosai. Sannan kuma yanzu an nan an samu kuɗi a yadda suke mana. A kuɗin na an bayar ne a alkawari ne dai ba mu sani ba. Tunda har yanzu gwamna ya kafa kwamiti ya ce ya sa mutane a kuɗin ya shiga hannunsa, a alkawari aka yi ba mu sani ba tunda ba mu ga komai a kasa ba.
To muna godiya tare da fatan bakonmu zai yi tsokaci akan wannan kiran da aka yi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Abuja, sunana Aminu daga Abuja.
To muna godiya. Bari kafin nan barin ba bakon mu dama ya yi mana tsokaci. A Alhaji Adamu, kaji mai kira na farko da kuma irin shawarwarin da ya bayar, me za ka yi cewa?
Gaskiya alhamdulillah, shi mai kiran farko ya ce Gudunmawar nan da aka bayar, an bayar da jama'a, mu gwamnati ta fuskanci jama'a. To ai shine ma maganar da muka yi tun farko. Cewa da farko shi gwamnan mu ya yi magana akan cewa duk wanda ruwa ya janye daga gidansa ya koma gidansa, domin zama a sansanin gudun hijira ba abu ne mai kyau ba gare mu. To kuma daga baya ya fahimci cewa fa idan ma ba wurin komawa, ta yaya mutane za su koma? Yanzu haka maganar da ke, gidajenmu duka a cike da mutane mu wadda ba su samu sun koma ba. To gidaje babu shadda, babu matsaya, babu gurin kwanciya mai kyau. Wasu ma ɗakin ya burma ta kasa. Bakonci da muka karɓa, wasu 'yan uwanmu suna nan yanzu haka gida na mutane da yawa ba su koma ba.
Allah sarki.
Wanda ya san dama zama a gidan mutum ma akwai wahala, balle a sansanin kamfu na gudun hijira. Wallahi na je wani kamfu, da kansu suka ce, da Allah yadda kuka kawo mana taimakon nan, ku taimaka mana ku gaya mutane su daina yin kashi da daddare, sai mun sa turare a hancin mu muke samun kwanciya. Dan Allah ku kira mutanen mu nan ku yi musu bayani. Kuka ce dan Allah ku yi haƙuri, ku daina yin kashi a ko ina, domin ma gudun kolera ma zai iya ya barke a cikin wannan. Akwai wuraren na gani gashi kashi ne nan haka, sun zauna sun yi kashi, kuma nan kuma suna nan suna dafe dafen su, suna zaune suna dafa abinci. To kaga wannan barazana ne, ba ƙaramin barazana ba. Sannan kuma shi mutum na biyu da ya yi magana, shi bai hau kan layi ba sai yanzu na yake magana. Zan so a ce tunda ya ce anguwansu ɗaya da mataimakin shugaban kasa, Excellency Kashim Shettima, to a kusan anguwa mu ɗaya da shi kenan. Ni ma yadda aka haife ni kenan, anguwan mu kenan. Sannan kuma ya ce magana alkawarka, gaskiya ya faɗa. Yawanci za a ga mutane irin wannan abu ya faru, za a zo a yi a ce an ba da kuɗi kaza, an ba da kuɗi kaza, amma kuma kuɗin nan ya shiga account din daidai yana da kamar launching ne. Za ga sometime za mu yi launching wani abu, sai a ga mutane wannan ya tashi ya ce ya alkawarin 100,000, ya wannan alkawarin 200,000. To za a ga mutane sai suna ta rubutawa, suna ta rubutawa, amma daga ƙarshe in an tashi ina kuɗin nan suke, sai kayi da gaske kafin kuɗin nan ya shiga hannu. Wannan al'adar mutanen Najeriya ne. Allah sa waɗannan mutane da suka yi alkawari da cikin gwamnatoci da kuma cikin mutanen nan, kuɗin nan cash ne. Ban manta ba lokacin da za a rehabilitation masallaci National Mosque, aka yi gidauniya lokacin Obasanjo. Wannan ya tashi ya ce ya ba da kaza, ya tashi ya ba da kaza. Gwamnan Zamfara lokacin ya ce sun yi shawara da miliyan 100 za su bayar, amma da suka zo suka ga muhimmancin wannan taron sun kara ya zama miliyan 200. Obasanjo lokacin ya tashi sai daga takardar ya ce, ga Yariman Bakura, kana ina? Gani nan, na ga cek na miliyan 100, ina miliyan 100 sauran? A ranar ne na san Obasanjo yana yin Hausa, da Hausa ya yi. Ya ce na ga cek na miliyan 100, ina sauran miliyan 100? Ya ce mun koma za mu kawo. Haka ake yi shugabanci yanzu haka. Baka sani ba, ana Umara Zulum a matsayin na gwamna zai zauna ya counting su waye suka kawo cikin kwamitin nan da muka faɗa da su. Dole ne sai an samu wanda kuma za su bibiye kuɗin nan ma sun shigo ko ba su shigo ba. Maganar da ya faɗa na cewa fa kula da harkar gwamnati a bashi shi grant da yake zuwa, to akwai ma wasu anguwannin da ya yanke yanzu ba su daga can su koma nan ko nan nan su koma can. Kamar gadan Gwange yanzu ba a bi.
Na'am, ya
Kamar gadan Lagos Bridge kamar ba a bi. To kaga dole ne wasu abubuwa cikin abin da aka tara, in akwai kuɗin da ya kamata a yi, a tashi a yi aikin gaggawa, saboda access din shi ma wani abu ne, a samu mutane da za su yi linking daga wannan anguwa zuwa wancan anguwa. Ko da ba gyara wasu abubuwa ba, masu gada da sauransu, ai aiki ne ja da yake gaba ne. Ga maka da ce ko triliyan guda ba zai reshape Maiduguri ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Niger.
To ina gudunmawarka a cikin shirin mutanen Niger?
Gudumawa na da zana kowa mu koma da Allah, mu roƙi Allah. Duk abubuwan da yana faruwa mu roƙi Allah, Allah sa fitinan nan kada kada shi.
Ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Dan ba wanda zai iya wannan magani ba in ba Allah ba.
Kwarai da gaske.
Kowa ya roƙi Allah. Mu da addu'a, mu tashi da addu'a, da cikin addu'a Allah zai magani.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma guduwa na wake ne.
To mun gode ƙwarai da gaske mutanen Neja. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, Inda muke tattaunawa wato a abin shafi wato ambaliyar ruwan jihar Borno da wasu muhimman batutuwa tare da Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, wanda yake shine shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association na ƙasa, wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja ne, kuma ɗan asalin jihar ta Borno ne, wanda abun nan kuma ya faru ma kusan yana can a jihar ta Borno. A daidai wannan lokaci suna ta ƙoƙari a hukumance, a ƙungiyance, za su tattara kwansu da kwarkwatansu da abin da ya sawwaka su je su domin jajewa shi mai girma gwamna tare da mai martaba Shehun Borno, tare da jajanta sauran 'yan uwansu 'yan kasuwa da sauran al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
A nan Maiduguri ne sake dawowa.
To yawwa, barka da dawowa.
Alhaji Bunu ne, Alhaji Bunu ne sunana, Alawan Bakar da nake.
Na'am.
Yawa, shi ainihin ba kowanne ban gashi da farko ba, dan uwana ne ma, muna angon mu dai da shi. Duk matsalolin da muke ba abin da bai sani ba, ya san na ba na san shi ba, dan uwana ne kawai.
Masha Allah.
Yawa, saboda haka shi duk abin da zai faɗa ya sani. Wannan maganar nake, wannan alkawari ne ko wani ne wannan. Kada mutane ba su sani ba, za su bar biliyan kaza. Kawai da yake mutane suna zaune, kowa yana ganin kan gwamnati ta ba shi kuɗi ne. Ko ba abun ba kusan ba haka ba ne. Ko ba haka ba, kuɗin da suka ba wannan an kara wata kashi biyu ko kuma wallahi ba saba abun ba yiwuwa zai ba, amma ne ba komai ba ne gwamnati zai maka. Ba komai gwamnati zai maka ba, dole ne gwamnati za ta yi wani abun. Ba maka yanzu an gwamnati da muke bana tsakanin gidanmu da gidan shi bai wuce minti 5, minti 3, 4 ka je gidansu kawai.
Masha Allah.
Yawa.
Ya ma faɗa tun farko.
A yi dai ƙoƙari, Allah ya tabbatar da alheri, mutane su kara haƙuri, ba gwamna lokaci tun da ya kafa kwamitin, Allah ya da a ta addu'a bibiya da abun da addu'an Allah ya da kwamitin ya daidai insha Allah.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, kasancewar lokaci za mu dakata da ɗaukan kiraye-kiraye, za mu ba wa shi wato Alhaji Adamu domin wato yin ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo da kuma karkare shirin gabaki ɗaya. Menene a ƙarshe za ka iya cewa?
Da farko ina godiya ga gidan talabijin na Kaftan Hausa da suke zaburar da mutane kuma wayar da kansu akan abin da ya shafi ƙasa. Sannan na biyu kuma, kamar yadda kiraye-kiraye nan aka yi, kaga gidan talabijin yana samun karbuwa wajen mutane, ashe suna sauraro kuma suna bibiyar da abin da ake yi. Sannan abu na uku kuma, godiyarmu ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da taimako a ƙasar nan, walau kaɗan ne walau babba ne, muna godiya. Saboda kamar yadda na fara shimfiɗa, duk masoyinka shine abu ya taso maka zai tuna da kai. Sannan kuma shi ma gwamnan mu, Allah subhanahu ta'ala ya bashi wuyan ɗaukan waɗannan challenge din da yake zuwa masa. Na san mutum ne mai ƙoƙari, alhamdulillah, Allah ya san zuciyarsa, kuma mutum ne wanda yake taimaka ma talakawa a kowane lokaci. Sannan duka wanda suka taimaka masa, shi ma vice president, ai dalilinsa ne yasa mutane suke kaiwa waɗannan guduma da yawa. A wasu abokansa ne, wasu aminansa ne, dalilinsa yasa ake kaiwa waɗannan abokan aiki ne, wasu sanatoci da sauransu. Kaga shi ma ba mu san irin connection din da yake haɗawa wadda zai taimaki jihar Borno ba, daga ƙasar waje zuwa cikin gida duka, Allah subhanahu ta'ala ya taimaka musu. Sannan kuma a taimako da aka, abin da ya shigo hannu yanzu, mawuyacin hali da mutane suke ciki shine dai dan gurin sugunawa su koma gidajensu. Maganan kamfin nan, wallahi ba son su ba ne wasunsu.
Allah sarki.
Kuma wasu dama can asali ma su ma wasu ma suna basace da rigar talaucin sai su shiga cikin mutanen nan. Kamar yadda gwamna ya yi magana kwanaki ba, ce ai na ga mutanen da ba ruwa ya je wajen su ba, ai to wasu ma ruwa ta ne ya sha su.
Lallai dai ka.
To kaga idan ba za har ana cewa da daga Qur'ani duk mutumin da baya cikin mutane da ambaliya ya shafe shi ya fita a wani kamfu. Na ce to in an daga Qur'ani makila shi ma ya ce ai neman ruwan ya ci ni tuntuni. Saboda haka a ji tsoron Allah, duk mutumin da yana da abin yi ya taimaka ma kansa. Ni dai waɗanda yake na gefe na da na sani, wallahi kwana ɗaya, biyu, uku nan suna zaune da ka san kamar suna zaune kan garwashin wuta, haka suke ji. Ni ne ma nake lallashin su, na shigo in ce musu ku yi haƙuri, idan wannan abin da mu ne ya samu, mu ma wurin ku za mu je, na ƙarfafa su da haka.
Kwarai da gaske.
Haka yanzu da yake gaya maka, gidan je na, gidan mama na, da ko ina akwai mutane.
Allah sarki.
Maganan da ake don gidansu bai kyau ba dama su koma.
Kwarai da gaske.
To kaga wanda suna da wanda suka sani kenan, kuma yana da wuyan daukawa kenan.
Kwarai da gaske.
To ina ga mutumin da ba wanda ya sani, kuma babu ko da akwai na shi wancan ma shi ma ba wuyan ɗauka. Akwai wanda da sani ya ce mu wallahi baki sun zo min gida, ni sai daily consumption ne, sai na fita nake samu kuma abin da zan ce da iyalai. Yanzu kuma wani cost din ya karu. Ai mun wallahi ba ranan Allah da telefon Da account number da baya isa mu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, duka duka za mu dasa aya cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association na ƙasa, wadda kuma mazaunin birnin tarayya Abuja ne, dan asalin jihar Borno, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Marmi Gombe. Nake cewa da ku mu tara da ku gobe dan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.